'Yan fashi da makami a teku sun kashe Baturke ma'aikacin jirgin ruwan Turkiyya ɗaya, tare da yin garkuwa da ma'aikatan jirgin 15 lokacin da jirgin ruwan ya tashi daga Lagos zai nufi birnin Cape Town na Afirka ta Kudu. Hukumomin kula da jirgin ruwan Turkiyya sun ce ma'aikatan jirgin sun killace kansu a ɓoyayyen wuri, amma sai da 'yan fashin suka ɓalla wurin bayan kwashe sa'a 6 suna fama. Ɓarayin sun bar jirgin a tekun Gini da wasu ma'aikatan jirgin uku, a cewar kamfanin yaɗa labaran Turkiyya Anadolu. Gaɓar tekun Gini da na Najeriya da Togo da Benin da Kamaru nasu ne gaɓar teku mafi hatsari na 'yan fashi a duniya, a cewar Hukumar Kula da Teku na ƙasa da ƙasa. Ko a shekarar 2019 sai da 'yan fashin tekun Najeriya suka yi garkuwa da Turkawa 10.